Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Abokiyar Nishaɗi TV. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Inaya Riba Biyu, wanda Mamuje ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin mai wannan littafi na Riba Biyu ya ƙunsa. Riba Biyu, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Tasowa ta a hankali tana takowa zuwa tsakar gidansu da take jiyo maganar mahaifiyarta da yayunta maza, tare da kishiyar mahaifiyarta. Suna magana duk a jujjuye saboda hankalinsa da ya tashi lokaci ɗaya. Cikin mummunan yanayi da tashin hankalin mugun labarin da ya zo musu yanzu-yanzu. Ita kanta hankalinta ba a kwance yake ba, dama can saboda halin da take ciki na jinyar mijinta da ke kwance asibiti yana jinyar accident da suka yi kwana 2 da suka wuce. A hanyarsa ta dawowa daga gurin ɗaurin auren ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya. Kamar a fisge kunnuwanta suka jiyo mata abin da babban yayanta Umar ke faɗa. Sai dai sam ta kasa fahimtar abin da ya faɗa ɗin zahirance. Don haka tana buƙatar jin sa da kyau. Ta ƙaraso jikin ƙofar ta yaye labule ta fito, tana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Fararen idanuwanta da suka jima da shigewa ciki-ciki saboda damuwar da take ciki kwanakin, su ma ita suke kallo kamar yacce take bin su da kallo. Kowannensu fuskarsa cike ɗauke da alhini da kuma tausayinta. Don kuwa rashin miji a irin shekarunta abin tausayi. Ga kuma ɗa da ciki da ke jikinta. Kallon mahaifiyarta ta yi ta ga yadda ta yi ƙasa da kai cikin yanayi na hawayen da suke neman saukar mata ta kasa kallon 'yar tata. Don haka ta kalli kishiyar mahaifiyarta kai tsaye ta ce, "Inna, menene duk kuka yi wani iri haka, lafiya kuwa? Wani abin ya kuma faruwa ne?" Mai da kallonta ta yi kan yayunta da ke tsaye suna kallonta ta ce, "Yaya Umar, Yaya Kabiru, lafiya duk kuka yi shiru haka? Jikin Abban Abdul ya tashi ne?" Ajiyar zuciya Yaya Kabirun ya sauke tare da gyara tsayuwarsa ya kalle ta da ɗan alhininsa irin na maza masu taurin zuciya, kai tsaye ya ce, "Khadija, bayan barowarki asibiti yanzu Allah ya yi wa Salisu cikawa." Bai ƙarasa ba ta waiwayo gefensa tana kallonsa cike da zallar mamaki da faɗuwar gaba. Muryar tana gwamutsuwa ta ce, "Yanzu fa na baro sa yana barci, wanka fa kawai zan yi na koma asibitin shi ne za a ce ya rasu. Yanzu-yanzu fa." Da sauri Innar ta riƙo ta cikin tausayawa ta ce, "Hadiza, kar ki yi wa Ubangiji haka, tawakkali za ki yi tunda kin san dai ba a wasan mutuwa." Idon tana sauyawa zuwa ja da hawayen da ke ƙoƙarin cikowa. Sai dai taurin zuciyarta ya hana su fitowa. Ta katse Innar da cewa, "Inna, bacci na baro sa yana yi fa, ya ji sauƙi sosai yau, rasuwa fa aka ce. Mutuwa fa kenan, ya tafi ba dawowa har abada, ta yaya zan yi?" Cikin ɗan ɗaga murya Yaya Kabirun ya ce, "Ke Khadija, menene hakan? Rasuwa fa aka ce miki Salisun ya yi. Ki natsu ki fahimci ita rasuwa babu ruwanta da yanzu-yanzun da kike faɗa. Ki yi gaggawar buɗe hankalinki ki fahimci abin da ya faru da ke. Salisu ya rasu, ba zai taɓa tashi ba." Bakinsa take kalla kan tana juyawa. Zuciyarta na harbawa da mugun ƙarfi kamar za ta faso ƙirjinta. Mamarta ta kalla idanuwanta na ƙafewa ta ga alamar gaskiyar zancensa a kan fuskar mamar. Ta waiwaya ta kalli Yaya Kabiru, shi ma hakan ta gani. Wani busasshen yawu ta haɗiye wanda har yankan maƙoshinta yake. Ta juya kai tsaye ta koma ɗakin Mama ta ɗauki doguwar hijabinta da ta cire bayan shigowarta gidan ta zura. Ko waya da kuɗin adaidaita ba ta ɗauka ba, ta fito ta zura silifas ɗin mamarta ɗaya da nata takalmin ɗaya. Ba tare da ta lura ba, ta nufi ƙofa tana jefa kai kawai, don ba ta cikin hayyacin kallon gaban nata. Asibitin take buƙatar isa kawai. Inna ce ta yi saurin janyo nata hijabin ta bi bayanta tana kiran sunanta. Mamarta kuwa kallon Yaya Umar ta yi tana cewa, "Bi suka ba su kuɗin adaidaita, ban saka ran kowannensu ya ɗauka ba."
Juyawa ya yi ya bi su, a titi ya yi saurin tadda su ya ciro ₦1,000 ya miƙa wa Inna yana cewa, ga kuɗin adaidaita Inna. Ki lura da ita Inna, kar ta je asibiti ta yi ta wannan maganganun, tawakkali ake yi, ki faɗa mata Inna. Da sauri Innar ta ƙarasa gurin Hadizar da ke ta zuba sauri tana tafiya ta riƙo ta ta riƙe hannunta gam. Tana ƙoƙarin kiran sunanta sai ga adaidaita a gabansu, ba ɓata lokaci suka faɗa ciki. Innar ce ta faɗa masa asibitin da za su. Khadija kuwa banda rawa babu abin da ƙafafuwanta da hannuwanta ke yi. Isarsu asibitin ko gama tsayuwa bai yi ba, Khadija ta sauka tare da wucewa da sauri ta nufi hanyar emergency ward da har lokacin Salisu a nan yake. Tun daga nesa 'yan uwan Salisu ɗin maza da mata suka hango ta tana tahowa a gigice ko ganin gabanta ba ta yi. Hankalinsu ya kuma tashi da tsananin tausayinta. Don haka da yawansu suka ƙara fashewa da sabon kukan rashin ɗan uwansu. Tana ƙarasowa da kallo ta bi su ɗaya bayan ɗaya, ta ga yadda mahaifiyar Salisun ke rusa kuka. Take ta ji rabin jikinta na neman mutuwa. Ta ƙarasa ɗakin ta shige da gudu ta nufi gadonsa da gawarsa kawai ta tadda a rufe da zanin gadon da ta zo masa da shi yau da safen. Tsawonsa ta kalla tare da hannuwansa da aka miƙar. Kasa gasgatawa ta yi sai da ta kai hannu ta yaye zanin ta yi arba da kyakkyawar fuskarsa ta asalin Fulanin Yola. Mummunar bugawa zuciyarta ta yi ba tsammani, idonta ya rufe. Tana ƙoƙarin zubewa Inna ta yi saurin taro ta, tana kiran sunanta. Amma sam ba ta jin ta, sai neman somewa take yi. Da sauri Hajiyar su Salisun ta ƙaraso tana cewa, ku koma gida da ita, kar ta shiga wani mummunan halin ga juna biyu a jikinta. Ƙwacewa take son yi don ba ta tunanin za ta bar gawar Salisun ta tafi ko'ina. Amma ba ta da ƙarfin motsawa bare magana, don bakinta take ya manne kamar an saka mata gulu. Tana kallon gawar mijinta Salisu aka ja ta aka fice da ita har waje, aka kuma saka ta napep tare da Inna da ƙanwar Salisun suka nufi can gidan iyayen Salisun. Suna isa ko tsakar gidan ba ta ƙarasa shiga ba, ta yanke jiki ta faɗi jini na bin ƙafafuwanta. Hankali tashe suka yi kanta tare da cicciɓarta zuwa ɗakin Hajiyar su Salisun. Inna na kiran sunanta hankali a tashe. Jini sosai take zubarwa, wanda ya tabbatar musu da cikin zubewa ne ya yi babu tantama. Don haka ba su yi wani yunƙurin maida ta asibiti ba, haka Inna da dattijuwar gidan ƙanwar mahaifinsu suka taimaka mata gurin ganin jinin ya gama zuba ta ɗan gyara. Kururuwar koke-koken da gidan ya ɗauka ne ya tabbatar musu da isowar gawar Salisu gida. Tana jin hakan ta rintsa idanuwanta cikin tsananin azaba, sauran abin da ke cikin nata ya ƙarasa zubowa. Sai a lokacin wani irin gunjin kuka mai tafe da raɗaɗin zuciya ya kubce mata. Inna da ke kanta ta ƙarasa matsowa tana dafa ta cikin tausayawa, jin irin girman kukan da take. Kuka take yi sosai, zuciyarta na raɗaɗin rashin mijinta uban ɗanta da kuma wannan cikin da ya ƙwallafa ransa a kansa. Ashe tare da cikin za su bar duniya rana ɗaya, shi ya sa Allah ya saka masa tsananin ƙaunar cikin abokin tafiyarsa kenan. Ba ta damu da yanayin da take ciki ba. Haka ta dafa ta miƙe tsaye tare da ƙarasawa tsakiyar ɗakin Hajiyar ta wanke jikinta da ƙyar saboda tsananin rawar da hannuwanta da ƙafafuwanta ke yi. Fitowa ta yi kai tsaye ta karɓi zanin da Inna ke miƙo mata ta ɗaura, wani irin tsananin jiri da ciwon mara mai tsananin gaske yana nuƙurƙusarta. Amma ta ƙi yarda ta zauna, kai tsaye ta fito tsakar gidan sanye da hijabinta. Tana jin yadda ta ko'ina gidan ke amsa amon kukan 'yan uwan Salisu. Gawarsa da ke shimfiɗe a ɗakin da za a yi masa wanka ta nufa, ta zube a gabansa ta fara rero wani irin gunjin kuka tana kiran sunansa. Duk yadda aka so janye ta kasawa aka yi, saboda kuka take yi sosai, zuciyarta na tsananin ƙaunar rashin mijinta da take tsananin so da ƙauna, yau ga shi ya tafi ya bar ta cikin duniyar da kowa babu abin da ya sani sai kansa. Ina za ta da ɗanta Abdul, wanda ta san babu wanda zai daki ƙirji a cikin danginta ko na Salisun ya tallafi rayuwarsu. Lokacin da za a yi masa wanka da sirrinta aka samu aka janye ta daga ɗakin, musamman da ita ma wani irin gagarumin zazzaɓi ya rufe ta lokaci ɗaya da kuma sabon jinin da ya kuma ɓalle mata. Sai a lokacin kowa ya san da ɓari ta yi. Ba a kai ta asibiti ba, a ɗakinta da ke gidan aka kwantar da ita, kasancewar a gidan suke zaune tare da iyayen Salisun.
Tunda daga su har iyayen ba masu hali ba ne, don hakan ne ma suke da ɗaki ɗaya tal da ɗan ƙaramin falo da banɗaki a cikin falon. Tana ɗaki ana fama da ita har aka tafi da gawar makwancinsa. Iya Fati aka kirawo maƙociyarsu mai karɓar haihuwa, ita ta zo ta duba Hadizan ta tabbatar musu da cikin ya gama zubewa. Nan aka shiga wani jimamin aka fara kulawa da Hadiza. Saboda yanayin jikinta da kuma zaman gaisuwar da ake gidan, ya sa dole Inna ta zauna tare da ita. Ta dawo da kwana gidan tunda Maman Hadizar ba za ta zo ta zauna ba. Sosai take fama da jinyar kanta bayan kwana 2 da rasuwar saboda ta kasa daina kukan mutuwar Salisu. Salisu miji ne na gari kuma uba na gari, haka ma ɗa na gari gun iyayensa. Cikin kwana 2 duk ta bi ta yamutse da tsananin damuwa da kuma ciwo da ke damunta na tsananin ciwon mara na ɓarin da ta yi. An gama zaman gaisuwar har an yi sati 2 babu wani abu da ya sauya daga gare ta. Sai ma sabon ciwon damuwa da ya kama ta, sam ta kasa fita daga halin damuwar rashin mijinta. Inna na tare da ita har lokacin kuma dai ita za ta zauna da itan har tsawon watannin da za ta gama takabarta kafin su koma gida tare. Abdul yana gurin Mama dama, tun tana zaman jinyar Abbansa asibitin kafin rasuwar tasa, don haka kullum a ɗaki suke wuni daga ita sai Inna. Abincinta wanda yake kicin ɗinsu tun wanda Salisun ya siya shi Inna ke dafa musu yana ƙarewa, babu wanda ya kawo musu wani. Sai dai aka rinƙa ba su daga cikin gidan idan an dafa. Wanda ake ba sun ba ya wani isar su ita da Innar, don haka sau da yawa Innar idan ta ci na safe yafe mata na ranar take ita ta ci. Ita kuma idan an ba su na daren sai ta ce ta ƙoshi sai ta bar wa Innar ta ci. Tun daga nan yanayin ya fara kulle musu. Da Innar dai ta ga daga ita har Hadizar sun fara dogayen wuyar yunwa kamar 'yan gudun hijira, dole ta je gida ta sanar wa Mamar Hadizar suka yi shawara aka yi wa Umar da Kabiru magana akan su taimaka wa Hadizar da abinci. Shi ne suka ɗan fara taimakawar, duk bayan kwana 2 suna ba ta dubu ɗai-ɗaya ko 500-500. Tun suna ba ta tana samun na siyan abinci da kamar su sabulun wanki har dai su ma ana jan lokaci suka daina saboda su ma da nauyin nasu iyalan a kansu. Don haka suka koma 'yar gidan jiya. Watan Salisun 3 da satuttuka da rasuwa, gabaki ɗaya rayuwarta ta juya mata upside down. Saboda Hajiyarsa ita ma ta kanta take yi, don dama shi ne kawai mai tausayi da tallafa mata a cikin 'ya'yanta. Shi ya sa ita ma ba za ta iya ɗaukar nauyin Hadizar ba. Don haka kowa tasa ta fishe su ake yi a gidan. Hadizar ta rame, ta hargitse, ta sauya kamanni sosai bayan dogon wuya da dogon hanci sai ido da suka fito kamar mai neman allura a duhu haka. Haka ta koma, dama ita Inna sun saba da talaucinsu, don haka masifar ƙuncin rashin ba wani damunta ta yi kamar dai yadda tausayin rayuwar Hadizar ta fi damunta ba. Saboda ta san wani sabon gararin ne za ta tadda gida ko da ta gama zaman takabar sun koma. Ta ɓangare ɗaya, tun da ta yi ɓarin cikinta lokacin rasuwar Salisu, har yanzu ta kasa gane wa lafiyarta. Saboda ciwon marar ta yi yake yi yana tasar mata. Wani lokacin idan ya tasar mata kamar za ta rasa ranta, haka take fama da shi, amma ba ta taɓa zuwa asibiti ba don babu hali. Ko Innar da suke tare ba ta sanar mawa ba. Don kar ta ɗaga mata hankali, bayan daga ita har mamarta da hankali kawai za su yi ba su da wata mafitar. Cikin wani irin tsanani da matsuwar rashi da tarin damuwa ta gama zaman takabarta suka fara shirin tattarawarta komawarta gidansu. Hajiyar Salisu ta yi sabon kukan mutuwarsa lokacin da Hadizar za ta tafi. Tana jin ina ma tana da halin ci gaba da kulawa da matar Salisunta da ɗansa da ta riƙe su. Amma ba ta da wannan halin. Ko Abdul ɗin ma tana tsananin ƙaunarsa, sai dai ba za ta iya riƙonsa ba, shi ya sa ba ta ma yi maganar karɓarsa ba. Da mahaifinsu Salisun shi ma yana raye, ta san ba zai taɓa barin Hadiza da Abdul ɗin su tafi ba. Ita kanta Hadizar ta san cewa rashin halin ne ya sa Hajiyar ba ta yi yunƙurin cewa a bar mata Abdul ba. Don tun Salisun ya rasu ita ma yanzu abincinta neman gagararta yake. Gwara ta bar wa Hadizar ɗanta, ta san duk tsanani za ta nema ta kula da shi. Dawowarta gidansu dole ɗakin Inna ta tare, tare da Innar tunda babu wani extra ɗaki da za ta zauna a gidan bayan nan. Duka-duka ɗakuna biyu ne a gidan, sai banɗaki da ke tsakar gida. Ɗaki ɗaya na Mama, ɗaya na Innar.
Ko a can da da mahaifinsu na raye zagayen ɗakuna yake. Ita kuma idan yana kwana ɗakin Mama sai ta kwana a ɗakin Inna. Idan a ɗakin Inna zai kwana sai ta kwana a ɗakin Mama. A haka ta girma har ya rasu ita ma aka yi mata aure. Dawowarta gida wata sabuwar rayuwar zulumin kullum ta shiga cikinta. Daga Inna har Mama babu mai wata ƙwaƙƙwarar sana'a. Mama ce ke sai da lallen Hausa, Inna kuma tana sai da su kanwa da barkono. To tun da ma ta tafi taya Hadizar zamar takaba sana'ar ta tafi, saboda jarin ba wani mai yawa ba ne. Da kuma har da shi suka haɗa duk suka cinye a can gurin zaman tunda sun shiga tsanani. Don haka sana'ar Inna ce kawai yanzu take ɗan taimakawa ta wani ɓangaren. Amma kam suna cikin gararin yanayi, saboda su ma dama can Salisun ne yake ɗauke da nauyin nasu. Tunda nasu 'ya'yan ba sa taimakon su, kansu da matayensu da 'ya'yansu kawai suka sani. Ita Inna ba ta taɓa haihuwa ba, shi ya sa tun take riƙon Hadiza tun tana yarinya. Ga shi kuma Hadizar ce kawai mace a cikin 'ya'yan Mama, dukkansu maza ne su uku. Malam Nafi'u wanda Allah ya yi wa rasuwa watanni baya, sai Kabiru da Umar da su kuma a yanzu kowannensu yake da mata ɗaɗɗaya da yara kusan biyar-biyar. Sai ita autarsu Khadija, wacce rashin tsayayyen manemi ya sa ba ta yi auren wuri ba. Sai da ta ɗan girma a gida sosai ta kai kusan shekara 28 kafin ta samu Salisunta da suke tsananin so da ƙaunar juna suka yi aure. Ya ɗauke nauyin tallafa wa su Inna daidai gwargwadonsa. Daga Yaya Umar har Yaya Kabiru babu wanda ya ɗauke lalurar kula da su Mama. Sai dai idan an kwana biyu su samu kamar 1,000 su ba su ko 500. Wanda su kam suke ganin ƙoƙarinsu a hakan su yi ta saka musu albarka, duk da Innar ta san ba sa kyautawa, suna kallo Salisu ke ciyar da su. Bayan shi ma ba wani ƙarfin yake da shi ba, kawai zuciyar alkhairi ya fi su. Yaya Kabiru koyarwa yake yi a secondary school ɗin gwamnati da ke kusa da unguwar da yake da iyalansa. Kusan shekara 10 kenan yana aikin koyarwar, amma babu wani ci gaba, kullum yana nan a yanda yake. Yaya Umar kuwa sana'a kowacce yi yake yi bai da tsayayya guda ɗaya, amma dai ya fi yin ta dillancin harkar sai da filaye da gidaje. Don yana samu sosai a cikinta, shi ya sa ya fi Yaya Kabiru rufin asiri. Ƙarshe ma dai faɗawa ya yi siyasa saboda ubangidansa da ya sa shi fitowa don samun kuɗin jam'iyyar da za su fito ta ƙarƙashinta. Tunda sun san dai ba ci za su yi ba, amma sun san jam'iyyar za ta ba su kuɗi sosai. Don haka gadan-gadan ya faɗa siyasa ba ji ba gani. Yaya Kabiru da ya fahimci akwai samu sosai a harkar take ya mara wa Umar ɗin baya don shi ma ya san masa idan ta ɓulle. Ita kam Hadiza ganin zaman bai da wata mafita, ga Abdul ya isa sakawa makaranta, saboda abbansa ko da ya rasu yana da burin saka sa makaranta a lokacin. Yanzu komai ya juye masu, kuma tana da burin ba wa Abdul ɗin ilimi don ya amfana rayuwarsa. Ga su Inna da Mama kullum cikin dubara ake, yau a ci kwaɗon kwaki, gobe a ci kwaɗon ƙanzo. Sai an kwana 4 ko 5 da ƙyar ake haɗa cinikin da za a yi musu tuwon gari da miya. Dole Hadiza ta tashi ta saida katifarta da ita kaɗai ta dawo da ita, sai tarkacen kayan kicin ta kwashe su ta kai kasuwar 'yan kayan hannu ta saida ta tattaro kan kuɗin ta raba biyu. Ta siyo musu abinci da kayan abincin ta dawo gida. Sana'ar ƙosan safe da kuma awarar rana ta fara da sauran kuɗin ta fara juyawa. Kasancewar ita Inna da sauran ƙarfinta sai tana taya Hadizar aikin sana'ar, musamman awarar da ta fi wuyar sha'ani. Cikin ikon Allah lokaci ƙanƙani sai ga shi sana'ar ta samu karɓuwa sosai, duk da farko ta ci tsananin wuyar wuta da rashin jama'a masu siya, tunda ba a sani ba. Babu ranar da ba ta ƙonewa, shi ya sa kusan ko'ina ta gama ƙoƙƙona hannuwa da ƙafafuwa. Har fuska ma wani lokacin idan mai ya yi watsi. Ba laifi yanzu ba sa neman komai a gurin kowa wanda za su ci, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Inna ma tuni dole suke komai tare saboda aikin yana wa Hadizar yawa, ga koko da suke haɗawa da shi yanzu da safe. Da rana ma yanzu ba awarar kawai suke ba, har da dankalin Hausa da wainar rogo. Dole dai yanzu Inna ce take aikin ƙosai da kokon safe, ita kuma tana awarar da sauransu da rana, saboda dukkaninsu aikin ya yi musu tsananin wuya, musamman tunda aikin wuta ne. Mama ba cikakkiyar lafiya ce ba, shi ya sa ba su taɓa barin ta shiga sana'ar ba. Tun da mahaifinsu ya rasu haka take yau lafiya gobe ciwo, hawan jini da ciwon suga ke tsananin damunta. Don haka lallaɓawa kawai take yi tana rayuwar.
A haka Hadiza ta samu ta sanya Abdul a makarantar gwamnati ya fara zuwa. Kullum ita ke raka sa da ƙafa ta dawo, idan an tashi haka take komawa ta dawo da shi saboda akwai ɗan nisa sosai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mata, to fa, ina maza masu kutaren hannu, ina mazan da suke da shi amma ba sa ba wa matansu. Wato masu hannun jarirai kenan. To uwar gida, buɗe kunnen ki ki ji. Ga wani magani da muke kiransa ATM. Shi dai wannan magani mai suna ATM, mahaɗinsa shi ne cingom. To fa, kun ji wata sabuwa kuma. Shi dai wannan magani idan har kika yi amfani da shi wanda mahaɗinsa cingom ne, kika jefa a bakinki a lokacin da kike buƙatar tambayar maigidanki wani abin. In har maigidanki ya ji ƙamshin wannan maganin gami da cingom ɗin nan, to duk abin da kika tambaye shi jikinsa na rawa sai ya baki. Amma sai dai na ce ‘yar uwa ki ji tsoron Allah. Kada ki sake ki tambaye maigidanki idan har kin san ba shi da shi. Sannan kar ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da halin yi miki duk abin da za ki tambaye shi. Kuma ko umarni kika ba shi, to tabbas sai ya bi. Don haka kada ki ba shi umarnin da kika san zai kauce wa ƙa'idar addinin Musulunci. Domin da zarar ya ji ƙamshin wannan maganin mai haɗe da cingom ɗin nan, tamkar raƙumi da akala haka zai dinga binki. Sannan kuma tamkar ATM haka za ki dinga tatsarsa. Sai dai sharaɗi, don Allah kada ki tambaye shi a lokacin da kika san ba shi da shi. Domin duk yanda zai yi sai ya nemo ya baki. Kuma daɗin daɗawa shi dai wannan maganin idan har kika yi amfani da shi a ranar kuma mai gidanki ya zo ya kusance ki, tamkar wannan cingom ɗin. Haka mai gidanki zai ji daɗinki ya dinga rintuma miki sambatu. Don haka shi dai wannan sirrin aiki biyu yake yi. Na farko ga matan da mazajensu ba sa kyautata musu, wato masu hannun jarirai. Na biyu shi ne ga matan da mazajensu kwata-kwata ba sa jin daɗinsu, sannan ba sa nuna gamsuwarsu da su. Sannan kuma shi dai wannan maganin mai suna ATM ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake samunsa. Domin akwai masu yin magunguna na bogi suna ƙarya da cewar kayan wajen Abokiyar Nishaɗi ne, to ƙarya ne, kayana a wajena kaɗai ake samunsa. Sannan in dai kin yi odan maganinmu, muna iya aikawa kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Kama daga kan Najeriya har zuwa ƙasashen waje, kamar su Nijar, US, kai har ma da Saudiya, kai ko'ina a faɗin duniya in dai ka yi odar maganina zan iya aika maka. Don haka ga masu buƙatar magungunanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199. Don Allah idan kin san ba siya za ki ba, kada ki kira wannan number domin wannan layin na business ne kawai.